Game da labarin da muka kawo na wato cewa Ukraine ta yi iƙirarin cewa ta kashe sojojin Rasha kimanin mutum 3,000 tare da kama mutum 200. Mun yaɗa wannan labari a jiya cikin dare, to mun ɗan sami tuhume-tuhume daga wasu, har ma na ga wani ɗan uwa yana cewa inda dama a goge wannan rubutun domin wannan labarin bai inganta ba, yayin da wani ma ya ce wannan labarin ƙarya ne. Haka muke samun irin wannan a wasu lokutan, wasu mu yaɗa labari su ƙaryata, daga baya kuma sai su ga abin ya zo ya cika gari. Kwanan nan ba da nisa ba na yaɗa wani labari, saboda mutanenmu ba su gan shi a kafafen yaɗa labarai na nan ba, sai suka gaggauta ƙaryatawa. Cikin ikon Allah, washe gari sai ga irin su BBC sun saki labarin da manya-manyan jaridu, har da irin su Daily Trust, duk sun yaɗa, da wato jaridan nan ta PR Nigeria, duk suka zo suka yaɗa wannan labarin. Wane labari ne? Labarin wasiƙar Bello Turji. Lokacin da na fara sakin labarin cewa Bello Turji ya aika da wasiƙa yana mai neman sulhu. Yanzu kaf ɗin mutane ba wanda bai yarda cewa an aiko da waccan wasiƙar ba. To abin mamaki, shi ma wannan rahoto da na saki cewa Ukraine sun yi iƙirarin cewa sun kashe sojojin Rasha mutum 3,000 ko kuma kusan mutum 3,000, kamar yadda wasu rahotannin ke cewa, tare da kama mutum 200. To bayan wannan da na samu, yanzu zan tabbatar muku da cewa wannan labari na jiyo shi ne daga tushe mai ƙarfi. Ba na kawo labari sai idan na tabbatar da cewa majiyar da na ji majiya ce mai ƙarfi. In ko har na ji daga wata majiya ta jita-jita, nakan bambanta cewa ban tabbatar ba ko kuma ana raɗe-raɗi da dai wasu kalamai makamanta haka. Idan ko har na ji daga wata majiya mai ƙarfi, daga baya ta bayyana, ita kanta majiyar ta zo ta bayyana kuskurenta, ko kuma ni na gano kuskurenta, zan fito in bayyana muku kamar yadda muka saba. To saboda haka, kamar da muka ce muka kawo muku bidiyo kuka saurari jawabin matar da ta yi bayani, wacce muka ce ta yi magana da yawu na wato ko na ƙasar Ukraine. Kun ji yadda Al Jazeera, ga shi nan Al Jazeera su suka fassara maganarta. To yanzu kuma ma za mu tabbatar muku da wasu hujjojin da suke tabbatar da haka. Idan muka duba nan, za mu ga Al Jazeera su suka rubuta wannan a shafin su, a gashi nan kamar da kuke gani. Idan muka duba a ƙasa inda muka sanya kibiyan nan, za mu ga cewa Al Jazeera sun ce "Ukrainian officials said early that more than 3,500 Russian soldiers have been killed." Wato jami'an Ukraine sun bayyana cewa sojojin Rasha sama da 3,500 an kashe su, ma'ana sojojin Ukraine ne suka kashe su. To kaga wannan rahoto kai tsaye mun samo shi daga ina? Daga Al Jazeera. Haka kuma idan muka koma Al Jazeera sashen harshen Larabci, za mu ga cewa sun saka a bidiyon da aka yi, shirin da suka yi akan wannan batu, sun saka shi awanni 12, an samu mutum miliyan 1.600 sun kalla. A cikin shirin gashi nan taken abu ma kuka duba jikin hoton suka ce "Nuridu irsala jusasal junudi arrusiyin", muna so mu aika da wato gawawwakin sojojin Rasha, wanda wannan shine abin da muka fassara, abin da Al Jazeera suka fassara tarjamar bayanin wannan mata. In kuka duba title ɗin nan a ƙasa sun rubuta wato "Ukrainian tunashidu as-salib al-ahmar bi naqli 3000 qatil min al-jaysh ar-rusi ila Moscow." Moscow, ka gani, wato ko Ukraine suna magiya, suna wato ko magiya ga wato ko ƙungiyar Red Cross da su zo su ɗauki gawawwakin sojojin Rasha mutum 3,000 da kashe a kai su Moscow. To kaga wannan Al Jazeera ce ta faɗa, kuma wannan bayanin, hoton wannan matar da ku gani, bayanin ne muka sanya muku a baya a cikin shirin da ya gabata muka fassara muku.
نوجه كلامنا إلى الصليب الأحمر ونطلب منهم مساعدتنا في نقل جثث القتلى الروس إلى روسيا. هناك 3000 جثة لجنود من القوات الروسية المحتلة. هذه مساعدات إنسانية، ونريد أن تنقل جثث القتلى الروس إلى روسيا الاتحادية لتعرف موسكو ما هو عدد الضحايا بسبب هذه الحرب. نطلب من الصليب الأحمر هذه المساعدة.
To ka gani, wannan dai shine a hoton da muka saka, kuma wannan shine bidiyon da muka saka, kuma shine dai bidiyon da ke cikin wato ko tashar Al Jazeera, kuma hoton wannan matar da muka sanya dai shine kamar da kuke gani. To bayan Al Jazeera za mu ga cewa jaridu da dama sun rawaito wannan labari kamar da kuke gani. Ga wata jarida na mai suna Newsweek, ita ma ta rawaito. Haka in kuka duba nan za ku ga wannan shi ma ɗaya ne daga cikin wato waɗanda suka yaɗa wannan labari a Twitter, inda yake cewa "Ukraine asks Red Cross to take the bodies of the Russian military to Russia, as now there are 3,000 Russian killed in action. Har ƙarshen jawabin da ya yi a nan. Haka shi ma wannan zamu ga ya cewa ya wallafa cewa "Putin humiliated as Ukraine boasts of 3,500 killed and 200 captured, 100% under control." Cewa wato an wulaƙanta Putin yayin da Ukraine suke alfaharin cewa sun kashe sojojin Rasha mutum 3,500, sannan wato mutum 200 an kama su a 100% suna ƙarƙashin iko na wato ko sojoji ko kuma ƙarƙashin ikon wato. To wanda ya sanya wannan abun a Twitter sai ya saka, in ka shiga link ɗin da ya sanya za ka ga shi ma ya naƙalto ne daga wata jarida mai suna Express. Ga ta nan daidai da daidai abin da ya faɗa haka suka ambata. To kaga duk waɗannan hujjoji ne da suke tabbatar da cewa mun ji wannan abin daga majiya mai tushe. A wataƙila abin da ya kai ga wasu suke ganin kamar ba daidai ba ne a rahoton, saboda sun ga cewa jaridunmu na gida ba su yaɗa ba. To kuma dama haka rahoto yake. Kowa zai kawo labari ne daidai da abin da ya samu na labari, ba zai yiwu a ce mutum ya san komai ba. Na sha ganin a nan jaridunmu na gida ko wato talabijin da rediyo na nan Najeriya sun yaɗa wani labari kuma su ce abin ya faru a Gabas ta Tsakiya. Kuma cikin ikon Allah sai ka ga lokacin da waɗannan kafafen yaɗa labarai na nan Najeriya suke yaɗa wannan labarin, sai kai ta bincike a kafafen yaɗa labarai na Gabas ta Tsakiya ɗin baka samu ba, sai daga baya ka ga sun saki. To ana samun irin wannan, wani lokacin sai ka ga na nesa ma ya samu labari sama da na kusa. Abin da yake janyo irin wannan, wani lokacin wani labarin bai same shi ba. Wani kuma daidai lokacin da abin ya faru aka saki labarin suna cikin yin wani shiri na musamman. Wataƙila sai sun gama sannan za su ga labarin, sannan su dawo su saka wannan, su saki wannan ɗin. Ta iya yiwuwa wannan labarin ba shi ya fi muhimmanci a wajensu ba, akwai wani mai muhimmanci ko wasu masu muhimmanci sun shagaltu da shi. Duk wannan yana cikin sabubban da za su iya sawa ka je ka gani can ɗin da kake zaton a nan abin ya faru baka sami labarin ba. To kusan karo na uku kenan ina samun irin wannan. Akwai lokacin da na yaɗa labarin cewa wato ko Iran ta jefa wasu makamai, ko mu ce an kai wasu wani hari cikin Isra'ila, kuma Isra'ila ta ɗora alhakin wannan harin akan Iran, kuma Iran ɗin ta fito ta amsa cewa eh, ita ce ta kai. Martani ne akan kashe wato ko shugaban kimiyya da fasaha, bincike akan kimiyya da fasaha na ƙasar, Nawawi Fakhrizadeh. A lokacin wani ɗan uwa ya bi ni yake mun maganar cewa wannan labari ya bincika ya ga ba haka ba ne ba, yana ganin ƙima ta, amma kuma ina da kawo labari ba haka yake ba, ko da ina menene. Abubuwa dai maganganu haka, na ce masa to ni wannan labari na samu ne kai tsaye daga CNN. Kuma kaga shi yayi bincike bai samu ba. Ta iya yiwuwa yanda ya rubuta jumla ɗin wajen binciken bai rubuta wato jumlar daidai ba. Ta iya yiwuwa kuma yayi bincike ne da Hausa, lokacin kuma kafafen yaɗa labarai na Hausa ba su saki labarin ba. To duk haka tana iya faruwa. Sai na tura masa link, gashi nan CNN su ne suka saki wannan rahoto, kuma ni a can na gani. Kuma na bi ni tarjama ce kawai aikina. Sai kuma ƙarin bayani da na yi. Haka kuma ma akwai wannan da na faɗi, shi ma dai haka na samu wannan ƙalubale ɗin. Wato ko abin da ya faru a Makka, wato abin da ɗan sarkin Makka ya na wato ko yin wato ko wato samar da gurin rawa haka da club club haka, labarin da na kawo na wancan malami, wancan Adilul Kalbani, da a nan gurin wasu suka dinga ƙoƙarin cewa ba kai, wanda ma ya rantse da Allah ce bai yadda ba. Kuma gashi abin ya zo ya yaɗu duk duniya, har manyan malamai suka zo suka yi magana a kai, duk kafafen yaɗa labarai na duniya suka yi magana akan wannan rahoto. To irin wannan ne, haka na yi bayani akan wancan labari da na kawo muku na wasiƙar Bello Turji. To sai ga wannan shi ma, to duk muna samun irin wannan, duk da yake dama ai mutum ba zai kuɓuta daga cin saɓular mutane ba. To amma ni kullum abin da nake gaya mutane, yana da kyau duk lokacin da kake bibiyar mutum, kai wa mutum adalci, shi kawai naƙalto labari ne aikinsa, kuma zai iya bakin ƙoƙari ya kama labari kuma ya gaya ma ga majiyar da ya ji. Ka gani in bai faɗa ba sai ka tambaye shi a ina ka ji, ina ne hujjarka da madogara. In ya gaya maka ka je ka bincika ka ga ba haka ba ne, sai kai masa magana. To balle kuma yaya kake gani idan wanda yake kawo maka labarin nan, kafin ka ci karo da labari ɗaya da ba haka yake ba, ka ci karo da labari 20, 30, 50, 100 ya kawo maka, ka tabbatar da haka suke. Idan an ci karo da ga wani labari ya kawo ba haka yake ba, sai a yi masa uzuri, shi ma ya samu kuskure ne, ya jiyo daga wata majiya da bata tabbata ba. Balle ma musamman mu idan har muka ji daga majiya da bata tabbata ba, mukan ce ba ana zato ko ana ƙila waƙala ko ba mu tabbatar ba, ko kuma ko da mun faɗi da yaƙini ta bayyana ba haka ba ne, muna dawo mu faɗa. Kaga ba buƙatar mutum ya ci mana saɓula Akan wannan abun. Allahumma illa ko mutum ya ce wannan abu da aka faɗa bai yadda cewa Ukraine ta kashe wa Rasha wannan adadin ba, wato Ukraine ɗin ce ta ƙarya. To kaga idan Ukraine ce ta ƙarya, mu abin bai shafe mu ba kenan, tunda mu kawai kawo labari da sharhi akai shine aikin mu. Tabbas duk wanda ya dubi ƙarfin da Rasha take da shi zai iya yin kokonto a ce Ukraine ta mata wannan ɓanna ɗin. Zai iya yiwuwa, to amma shi yaƙi ba haka yake ba, musamman tunda sojojin Rasha ɗin kutsawa suka cikin ƙasar, suka shiga cikin birnin Kiev na wato ko na babban birnin wato ko ita Ukraine ɗin, suka kutsa ciki. To duk wanda ka shiga gidansa zai iya maka kisan kwanton ɓauna ba tare da ka sani ba. Zai iya maka kwanton ɓauna ya maka ɓanna ba tare da ka iya sanin ta ina zai ɓullo maka ba. Ba mamaki a ce sun yi haka, musamman suna samun taimako daga na makamai daga wasu ƙasashe. Mun ji yadda dai Ingila da Faransa suka ba da tasu gudunmawa ɗin, sannan kuma mun ji yadda wasu rahotanni suka nuni da cewa, ko majiya ce mai ƙarfi ita ma, cewa wato Turkiya ta lalata wasu manyan motoci ko wasu kayayyakin yaƙi na ƙasar ta Rasha waɗanda suka kai wannan farmaki ga ƙasar Ukraine. To duk waɗannan suna tabbatar maka da cewa wato ko hakan yana iya yiwuwa. Kuma in ƙarya ce, to ita Ukraine ɗin tana iya yi domin yaƙi ɗan zamba ne, za ta iya yi domin ta razana abokan gabarta. Wallahu ta'ala a'lam.